Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
Kallon mu da sauraron mu ko'ina a cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fata alkhairi, kyakkyawan zato da kuma kasancewa da nishan shagon liga a cikin wannan shirin da nake gabatar muku a mai taken a kundin damben sarauta, wanda ina ba mutane haƙuri, musamman wayanda na samu kiran su tun da zuciya akan tambayar ma wasan da za a yau. Yanayi ne na rayuwa yau da gobe, kun san dai abubuwan da yanzu sai a hankali, ba sai mutum ya bayani ba. Wanda lokaci ya ƙure, amma dai akwai buƙatar na gabatar da shi saboda wasu abubuwa a kaɗan wanda mutane sun ta kira na, wanda nake godiya ga Allah cewa ashe akwai wani abu kenan wanda ake karuwa da ni da shi akan program ɗin da nake azawa. Magana akan shi Dogon Ɗanladi da Dogon Shamsu, dukkanin wanda ya san damben su ya san cewa dambe ne wanda kila zan iya cewa za a iya ɗauki ba daɗi ko sauransu, wanda wannan ya zama asalin dalilin a dambe na yanayin dambe na shi Dogon Ɗanladi, wanda dukkanin wanda ya san damben shi ke bibiye shi zai san cewa damben shi daidai gwargwado yana jimawa ba kaɗan ba. Ba wai ana magana na cewa a yana da wani laifi ba ne ba, a yanayin damben shi ne haka, kuma kowa da nashi a yanayin damben. Wanda insha Allah yanzu dai ina tabbacin insha Allah ana gab da fara wannan wasar, wanda nan ina so na yi mutane bayani cewa shi fa Allah baya da dole. Kuma a wannan damben nasu gaskiya idan na ga ya kyau, to kila shi Dogon Shamsu ya yi ma a shi Dogon Ɗanladi yadda a Autan Mamman ya mai ya yi shahara kawai duk dukan da yake cikin shi, in shi aka bige, in ba shi aka bige ba. Amma da in dai da ba haka ba, dukkanin wanda ya san dambe na Dogon Ɗanladi ya san dambe ne wanda yakan ɗauki lokaci, wanda a misalin shi ya faru a nan gidan damben jihar Sokoto lokacin da ake gabatar da gasar cin motar mai girma gwamnan a jihar Sokoto Dr. Alhaji Ahmed Aliyu, wanda sun yi ta ɗauki ba daɗi da Zazu ba ma kaɗan ba, an canja ranaku, wanda dai daga ƙarshe dai abin da ya tabbatar da cewar a Zazu sai dai da Ford ya fidda shi, wanda ya faru ne dalilin duk yadda za ka zo in dai akan a shi Dogon Ɗanladi ne, to lallai lallai ba za ka same shi ba. Dukkan wanda ke kallon damben shi ya san da cewa mutum ne mai wayar dambe, duba da cewa ba mutum ne mai tsayawa a buga dambe a misali a yi shi zagare da wanda ya zage maye ba, zagaye-zagaye ya fi yawa a yanayin nashi damben. Wanda a yau su ne waɗanda za su buga dambe a kamar yadda kuka sani na wanda yana daga cikin dambaye ko in ce na ƙarshe, na kusa da na ƙarshe ne na zagaye na uku na damben sarautar wannan shekarar, wanda idan aka buga shi wasa ɗaya ta rage, wasa ita ce Allah Sangar ko Bagon Shagon 'yan sandar Dogon Isiya, wanda ita shi ma wannan wasa yana da ƙura, wanda insha Allah in an jima a program ɗin da zan gaba mata muku da dare lamarin zai zo, dubar cewa ma wasa kaɗai a ta rage. Sai wata matagana akan a Autan Mamman wacce na yi jiya, na samu ƙalubale kuma mutane su ta kira suna tambaya ta, to wajibi na ba da amsa. Da na ce da na rubuta cewa ai kamata ma ya ɗauka a bashi wannan headline ɗina ne, amma ainihi ba ni ma ke magana ba completely. Idan dai za ku a bibiya za ga a yanzu dai idan ba za ku iya mantawa ba ko ina a yanzu dai zaman da muke ciki kafin gama wancan damben a ya ga, amma dai bari mu fara ma kai da damben. Bari mu fara Dogon Shamsu wanda ya bige wanda kafin ya zo nan, wanda Ya yi wannan damben ne shi da a Wurki Lili, inda wannan damben an yi ɗauki ba daɗi, iya ɗauki ba daɗi, amma dai bai yi kisa ba sai da ƙarshe da point a shi Dogon Shamsu a ya bige Wurki Lili, wanda wannan ne ya ba shi damar tafiya zagaye a na biyu, wanda wannan damben an yi ɗauki ba daɗi ne ba ma ƙarami ba, inda dai babu dai a wanda ya faɗi, wanda Wurki Lili yana daga cikin wayan nake jinjina ma a duniyar dambe, duba da cewa ni dai na san babu wanda zaka iya kawo ma Wurki Lili yanzu ka ce ya dambe da shi kaf duniyar dambe wanda Wurki Lili ba zai ba. Idan kuma zai jero kwana 50 yana bige shi, wato ashe yes or no ce aka yi ma, inda shi Dogon Shamsu ya ɗauko yes, wato shine dai ya wuce inda shi Wurki Lili ya ɗauki a no, wanda wannan ya bawa shi Dogon Shamsu a dama wucewa gaba. Kuma jama'a ku sani, wallahi banda wasu 'yan matsaloli waɗanda ya kamata in bayanin sa yanzu, amma duba da yanayi na lokaci kuma ba zan samu su ba, sai dai zuwa anjima insha Allah. Damben na a Dogon Shamsu na biyu shine damben da ya bige Dan Sama'ila na Shagon Alabo, wato a zagaye na biyu kenan, wanda bige wanda ya ma Dan Sama'ila na Shagon Alabo shi ya bashi tikitin wucewa zagaye na uku wanda zai yi a wannan wasar a yau. A wanda shi kuma abokin karawarsa, idan ba za ku mantawa ba, na farko dai a wasan shi ta farko bai buga dambe ba, ya samu hukuma ne dubar cewa abokin karawa shi a bai zo ba, inda bayan da nan ne sai kuma ya buga damben shi na wato a zagaye na biyu, inda ya bige a wani dan dambe na Nijar wanda ake kira da Na Magarya. Shi wannan dan damben sunan shi Na Magarya, inda shi Dogon Dan Ladi ɗin ya bige shi, duba da cewa wannan a shi dogon shi Na Magarya ba irin professional ɗan dambe ne ba, za a ce iya cewa misali haka, wanda wannan ya ba shi tikitin zuwa a zagaye na uku, inda da ya kuma aka ɗauko shi ya ɗauko daga inda ya ɗauko mace, ko in ce wakilin su cika shi ya ɗauko mai, inda ya ɗauko mai dambe da Dogon Shamsu, inda shi ne wasan da ke can ana buga a halin yanzu, wanda jama'a ina matuƙar godiya kuma a yi haƙuri. Wallahi shirin da kuka ga yana kawo muku, ni dai akwai shi ina yin shi ne zan karanta muku ba don wani abu ba. Wani lokaci akan lamari na yau da gobe da ƙyar nake samun fa shirin nan ya zama na ɗaura shi, mutane su iya fahimta takar. Amma dai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ƙarshen wannan watan insha Allahu zan fito da hanyoyi sababbi dun ɗaya faranta muku alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana zai yi akan Autan Mamman ita ce, a dukkanin wanda za a kira ni kana ce min wallahi Autan Mamman ba zai ci damben sarauta ba, abin da zan gaya ma kawai shine, ni kuma yana gaya ma cewa wallahi tallahi babu wanda ya sai hana ma Alasan Autan Mamman cin damben sarauta bayan Allah. Amma kafin ma mu je, bari mu shakata da wannan. Dole Barakata Forest. Autan Mamman mutum ne wanda idan dai har ka san shi, ka san cewa Autan Mamman ba dan wasa dan dambe ne mai kuri ko kuma mai cika baki ko kuma mai alwashi ba, wanda a Autan Mamman kuma idan dai ana magana ta dambe, iya dambe dai, ko mutum zai so ko ba zai so ba, misali wallahi tallahi Autan Mamman ya fi kowa iya kisa, kuma ya fi kowa lissafin dambe, haka zalika ya fi kowa sanin mabuga idan ka cire a Garkuwar Cindo, wato professor dambe kenan. Wanda Autan Mamman duk yadda da kake so, abinda kawai Autan Mamman zai nuna ma sai idan ta hada za a yi. Banda wannan kalmar, ko duk yadda baka son Autan Mamman, ka san abin da yake gaya ma kenan. Wanda Autan Mamman ba mutum ne kuma wanda ko ka bige shi zai tashi yana rigima ba, wanda duniya ta tabbatar da wannan. Ba za ka ce yau gashi ka ga an bige Autan Mamman ba, Autan Mamman ya tashi yana a rigima. Haka zalika banda wannan ma kuma Autan Mamman quality na dambe da kuma nuna dambe da kuma nuna gabar dambe, kaf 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 a duk ɗan damben da ke buga dambe yanzu, ban cire ma kowa ba, babu kamar Autan Mamman.
Dalili ko shine a shekaran jiya aka ranar da ba za a yi dambe, kai bar ma in ɗauke Autan Mamman, idan ya zo cikin gidan dambe, idan in dai har zai dambe, to lalle lalle ƙarya ne in ya shigo cikin fili ga ganshi yana dariya. Lalle da an taka dambe, Autan Mamman ba maganar dariya a fuskar shi. Gaba ce aka zo yi, ita za a yi. Wanda wannan ke ƙara tabbatar da cewa Autan Mamman ya ma kowa zarra. Autan Mamman bai zuwa wai kana kama shi, wai ka zo ka kama shi ya kama ka, wai a ga Autan Mamman yana dariya. A'a, Autan Mamman shi gaba ce ake, kuma gaba ce yake bugawa. Wani ya ce min na turo mai, in na isa in turo mai kisan da nace shi Dogon Shamsu ya ma a Bahagon Alka wajen Sangon, ya yi rantsuwa. To ga kisan na wannan dai na gidan damben a Maraba ne. Wannan kuma inda ya ɗauki Sangon ne, wanda kun san da wannan damben ba ma da jimawa aka gabatar da wannan damben ba. Autan Mamman a halin yanzu ya kai zagaye na gaba da na uku a damben sarauta. A al'ada ta ɗan adam, mu duba da cewa kuma mutum ya sani cewa Allah Subhanahu Wata'ala shi ke badawa, shi ke hanawa. Dukkanin wani abu da ake ji da shi, baka isa ka canza ikon Allah ba. Idan ka kira ni ka ce min wallahi Autan Mamman ba zai ci ba, to bayanin da zan ma kuma ba wai ka bata min rai ba, abin nan in na faɗe shi ya kamata ya faɗe shi gaji. Banda Allah ba wanda ya isa ya hana mu kowa komai. Sannan kuma a Autan Mamman, yadda kace kana can ƙasa an yi roƙon Allah, to su ma sauran mutane duk roƙon Allah suke. Da wannan, dan Allah, ba ma magana ce ta adawa nake ba nina a nan, maganar nake, dan Allah, dan darajar manzon Allah, kar ka zo akan dambe ka shiga ka wuce wuri ma. Sanin gaibu wannan na Allah Subhanahu wata'ala ne. Idan dai ci ya kaddara abu, to ban san wanda kuma ya isa ce zai canja ba. Idan bai bada ba kuma, babu wanda ya isa ya bada. Amma menene, ni dai a jiki na Shagon Niga ina ji cewa Autan Mamman zai iya cin sarautar dambe a wannan shekarar. Saura da ni Allah shi ya bawa kanshi sani. Wanda da wannan dai nake cewa ina muku godiya da fatan alkhairi. Ku kasance da mu an dan jama kaɗan don ganin yadda result na wasanni sun kace. Ina godiya, Shan Shagon Niga ne.